Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah. Ci gaba da karatu da muka ɗauka akan ƙaddara, ko kuma in ce yanayin ruhaniya ta mutane da aka haifa ranar Lahadi. Idan mun fahimta, wannan karatu muna yin shi ne a dunƙule na kowa da kowa wanda aka haife shi a rana kaza. Kaga kenan zai iya bambanta idan kai akan kanka ake so a yi nazari a kai, domin ai Lahadi rana ce guda. To a cikin ranar Lahadin misali ai akwai ƙarfe 1, to ɗayan ma akwai na dare, akwai na rana. To wani tasiri yake da shi a rayuwar mutum? Duka waƴannan wasu abubuwa ne. Sannan kuma shi ɗan adam yana ƙara ɗauke da suna, to shi ma sunan yana ƙara ma wannan rayuwar tasa, ko in ce ruhinsa, wani abu. So amma a taƙaice, in dai an haife ka ranar Lahadi, to za ka ji abubuwa da dama wanda ya shafe ka a wannan karatuttuka da muka yi. A baya mun yi karatu akan wanda aka haifa ranar Asabar, yau kuma mun shiga ranar Lahadi insha Allah. To da farko dai mun san cewa tauraron da yake mulkar wannan rana shine Shamas, wato rana da kansa kenan. A baya kuma karatun da na yi akan wanda aka haifa Asabar, muka ce shi Zuhal a duniyar ruhaniya ana masa kallon uba, saboda yana da tsawatarwa ko horarwa idan aka yi daidai ko ba daidai ba. To shi kuma wannan Shamas ana masa kallo jagora ko kuma shugaba a duniyar ruhaniya kenan. So wanda haka ya saka wanda aka haifa ranar Lahadi mafi yawancinsu suna da iko akan mutane da dama, ko a gurin aiki ko a gurin sana'a. Zai iya ya kasance misali wanda aka haifa ranar Lahadi yana aiki a ƙarƙashinka, to amma zai iya baka shawara ko kuma ya yi magana ka iya ajiye naka ka ɗau nasa, saboda wannan ƙarfin tasirin ranar da aka haife shi. Sannan kuma mutane ne wanda su Allah ya hore musu ilimi, ilimi na addini ko na boko, kowanne suka karkata suna samun zallar ruwar ilimin, suna da ilimi sosai. Kuma wani lokacin sukan samu hikima, amma ilimin wani lokacin kamar tana fin hikimar ma yawa, saboda akwai bambancin ilimi da kuma hikima. Akwai wani za ka ga cewa bai da ilimin karatu ko rubutu ko kaza ko kaza, amma kuma yana da hikima. So wannan kenan. Sannan kuma mutane ne wanda a duk inda suka shiga ana saurin gane su. Kuma tauraro, afwan, rana ne wanda duk wanda aka haifa irin wannan ranar, in ya ce zai yi abubuwa maƙasƙanta, to magana ta gaskiya zai daɗe a guri ɗaya ba tare da ya ga ci gaba ba. Ma'ana baya son abin da zai sa mutum ya kasance cikin ƙazanta ko datti ko wari. Idan an haife ka irin wannan ranar ka kasance ba ka tsafta, to yana disashe ruhinka da sauransu. Kafin dai mu shiga cikin maganar dai wannan, mun san kamar yadda muka yi magana akan suna da tasiri akan mutane saboda irin ƙarfi da iko da wannan ranar da aka haife su ya kasance. So haka zalika kuma ko a zahiri za ga sun fi karkata a duk wani abu da ya shafi jagoranci za su iya su yi shi, ma'ana ko siyasa ne, to za ka ga kuma ma za ka ga cewa manyan mutane suna jawo su kuma suna girmama su. Su matsayi zuwa yake same su, ba su suke fi mai da hankali kan matsayin ba, amma fa suna so, suna da son mulki, suna da son juya mutane, amma kuma mutane ne wanda kuma suke da adalci da sauransu. So wannan kenan daga ciki abin da ya shafi wannan ruhin, ko kuma in ce wanda aka haifa ranar Lahadi.
Sannan abu na gaba da za mu yi magana, sihiri ko asiri kenan ko, gaskiya baya saurin kama su. Saboda ko da ka yi masa, ƙarfin wannan ranar yana ƙona wannan sihirin cikin ƙanƙanin lokaci. Zan ba da misali, kamar yanzu shugabannin da muke da su, bari in yi misali da namu ƙasar, kamar nan Najeriya. Ai muna da shugaba misali kamar Tinubu, misali a yanzu shine shugaba ko? To kai a ganinka zai yiwu a kwana a tashi wani bai tsine masa ba? Zai yi wahala. Wannan ma ba mamaki har aikin asirin ana masa domin a cutar da shi. To amma ya kake gani har wasu sukan ce kafin ya hau mulki kaman ba zai kai ba, amma gashi yanzu kaman ya ƙara lafiya duk da wannan abubuwan da ake masa. To sabida me? Sabida wannan kariya ta mulki da Allah subhanahu, duk wani mai mulki ko da azzalumi ne, ka duba tarihi, in dai aka ce wannan an baka jagoranci, to Allah yana ƙara wa ruhinka dafa'i. Sabida harkar mulki ba ƙaramin abu ba ne, wata siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda kuma Allah ya ara wa wannan lokacin, to Allah yana ara masa, yana bashi wannan kariyar. Ka duba ka gani, duk wani shugaba haka yake. To kuma daga zarar ya sauka, kuma ka duba rayuwarsa ka ga an cire wannan abin, ya yake da suna, wannan kariya ɗin kuma sai kuma ya koma wani iri. So wannan kenan duk wanda aka haifa ranar Lahadi yana da wannan gwargwado na duk wani sihiri da aka masa yana saurin kama, yana saurin ƙonewa. Sabida ai a ɓangaren ruhaniya shugaba ne. To kaga kenan ruhinsa yana da ƙarfi daidai gwargwado. To amma me yake cutar da shi? Me yake cutar da shi? Abin da yake cutar da me wanda aka haifa irin wannan rana babu kamar girman kai. Eh, duk daga lokacin da ka fara jin cewa kai wani ne, kai ka isa ka zama wani, to alfarman Allah kuma sai ya sauka a kanka. Nan take za ka lalace ko za ki lalace, abubuwa su kasa tafiya. In aka yi sihirin ko baki aka yi, zai kama mutum. So abin da ake so ga wanda aka haifa irin wannan rana shine kasance mai tawadu'u, mai haƙuri, mai yafiya. Domin still suna da wannan siffa ta saurin fushi. Suna da saurin fushi. To daga lokacin da suka yi fushi, ruhinsu kuma baya samun daidaituwa. Shi ma yana shiga cikin wani irin yanayi na ruɗarwa. To idan har ba su sauko ba, suka yi irin mugun baki ko kuma wani abu, za su cutar da wanda suka yi wa, kuma sannan kansu su ma za su ƙara cutarwa. So yana da kyau ku zama masu yafiya da haƙuri a lokaci ɗaya. So wayannan kenan. Ɓangaren kuma abin da ya shafi nasarori, kamar yadda na faɗa, a ɓangaren a wannan zamanin mu ce siyasa ko kuma sai da tufafi. Tufafinka, sayar da tufafi masu daraja masu wannan, insha Allahu Rabbi za ka ga ci gaba sosai kai da aka haifa ranar Lahadi, insha Allahu Rabbi. Sannan suna ɗan fama da matsaloli da ya shafi irin na rashin lafiya. To sai mu ce kamar abin da ya shafi ciwon gaɓoɓi haka, sukan iya fama da shi. Sannan abin da ya shafi zuciya, ido, da yawa suna iya samun raunin gani. Daga shekara sun ɗan kai wani ɗan lokaci sai kaga sun fara gani dishi-dishi ko kuma wasu abubuwa, to dole sai sun kula da shi. Sannan suna ɗan fama da ciwon baya. To shi ma dole su kula da shi. Akwai ciwon kai idan ba ko da yaushe ba, amma idan ya tashi ji za su yi kamar an zo zare ransu ne da sauransu. Sannan kuma kusan ko da yaushe, kusan ko da yaushe idan kana da ɗa ko miji ko mata wanda aka haifa ranar Lahadi, a ko da yaushe za ka ji in dai za ka taɓa jikin, to za ka ji shi da ɗumi, ba irin mai ɗan normal temperature ba a ko da yaushe. Kuma wannan shi ne kawai.
Ba rashin lafiya ba ne, ba wani komai ba ne ba, amma wani lokacin yana iya yin zafi fiye da haka. To idan yayi zafi fiye da haka kuma, to wannan kuma ya zama wani abu na daban. So waƴannan su ne abubuwa a taƙaice. Sannan shi ma ruhinsa yana da buƙatar a tsaya a fadar Allah. To shi wannan yana jawo masa ɗaukaka ne. Amma fa sai ya nema dafa'i. Sai ya nema dafa'i. Kai da aka haifa ranar Lahadi, kawai ka yi haƙuri ka nema dafa'i. Kawai ka nema dafa'i, ka nema dafa'i, ka nema dafa'i. Dalili kuwa shine in rana ta fito ba wanda baya ganinsa. Haka zalika duk inda ka shiga idon kowa yana kanka. To hakan yana sa dole ne sai ka kula da wasu abubuwa sosai da sosai. So waƴannan kenan abubuwan da za ka lura da su shine kamar yadda na faɗa, dole ne ko cikin daɗin rai ko akasin haka, to dole ne sai ka zamo mai yawan yin dafa'i. Sabida gaskiya idon mutane yana komawa kanka. Ko da za ku kai ku 10 ne kuke tafiya, to kawai kai ɗin za a fara gani saboda ai kai ne kusan mai haskaka su da sauransu. So waƴannan abubuwan kenan da za mu iya mu faɗa. Sannan kuma ɓangaren mafarki, mafi yawanci za ka ga wanda aka haifa ranar suna mafarkin ko ɗaukaka ko sun zama kaza ko kuma sun haɗu da kaza ko kaza ko kaza, ko kuma ka ga sun yi mafarkin hawa kan bishiyoyi ko kuma duwatsu da sauransu. Waƴannan mafarkai suna nuni ne da matsayi da ruhinsa yake a sararin ko kuma a wannan duniya. So waƴannan kenan da za mu iya mu faɗa. A taƙaice dai wannan wanda aka haifa ranar Lahadi mutum ne wanda yake da ikon, ya zan ce, samun matsayi ko girmamawa a gurin shuwagabanni da manyan mutane. Sannan shi a har cikin talakawa. So zahiran wa baɗinan, kamar yadda na faɗa, shi mutum ne mai faɗa a ji. To dole ne sai ya riƙe haƙuri in sha Allahu Rabbi, sannan kuma ya riƙe gaskiya. Idan har dai mai wannan wanda aka haifa ranar Lahadi ya riƙe gaskiya, to zai yi mamaki yanda nasararsa za ta dinga zuwa. Kuma ka duba cikin na kusa da kai, duk wanda aka haifa irin wannan ranar, za ka tabbatar da abubuwan da muke faɗa. A nan za mu tsaya da wannan karatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Da mun samu dama za mu zo mu ɗora wanda kuma aka haifa ranar Litinin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.